Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya sha kaye a karar da ya ɗaukaka a game da haramcin da ya saka wa al'ummomin wasu ƙasashen musulmi na shiga Amurka, sai dai ya ce ba zai sadu da ba. Wasu al'ummomi a Najeriya, musamman a jihohin Nasarawa da Benue, na bayyana kyakkyawan fata na shawo kan rikicin Fulani da makiyaya wanda ke janyo mummunar asarar rayuka da dukiya. Za mu kuma leƙa ƙauyen Garah na Masar wanda ya yi suna wajen ƙera gilas, kuma kowa a garin na da aikin yi. Shugaba Trump ya fuskanci koma baya da takaici bayan wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta yi watsi da buƙatarsa ta dawo da haramcin nan da ya yi wa al'ummomin wasu ƙasashen musulmi na shiga Amurka, ciki har da Somaliya da Libya da kuma Sudan. A wani saƙon Twitter, Mr. Trump ya ce akwai siyasa a hukuncin, kuma ya ƙudiri aniyar komawa kotu akan batun. Gadin rahoton Aishatu Musa.
Of the office upon which I'm about to enter.
Yayin da ake rantsar da Attorney Janar ɗin da ya zaɓa mai janyo kace na ce, Donald Trump ya yi ikirarin an shiga wani sabon babi a tsarin shari'a Amurka. Tsohon Sanata Jeff Sessions yana fuskantar babban ƙalubale. Matakin bazatar da Donald Trump ya ɗauka na hana mutane daga wasu ƙasashen musulmi bakwai shiga Amurka ya haddasa ruɗu a filayen jiragen sama da kuma zanga-zanga a faɗin Amurkar. A makon jiya wani alkali a Seattle ya dakatar da matakin. A yanzu kuma wata kotun ɗaukaka ƙara a San Francisco ta goyi bayan dakatarwar. Hujjojin da ta bayar sun haɗa da cewa ba wani mutum daga waɗannan ƙasashen da ya taɓa kai wa Amurka hari. Hukuncin ya baƙanta ran Donald Trump. Ya rubuta cewa mu gama a kotu, batu ne da ya shahi tsaron ƙasanmu. Gwamnan Washington Jay Inslee ya maida masa martani inda ya ce, shugaban ƙasa, mun ganka a kotu ɗazu kuma mun yi nasara a kanka.
You misrepresented his
Sai dai shugaba Trump ya yi amanna shi ne zai yi nasara. Akwai yiwuwar zai ɗaukaka ƙara a kotun ƙolin ƙasar, wadda a yanzu ta rabu gida biyu, babu wanda ya rinjaye wani. Kasa yanke hukunci a kotun zai sa hukuncin ƙaramar kotun ya tabbata. Mr. Trump na jaddada cewa matakin ya wajaba don a kare Amurka daga barazanar ta'addanci. Kamin ya yi nasara a kotu, 'yan gudun hijira daga sassa daban-daban na duniya da kuma 'yan ƙasashen nan bakwai musulmi za su iya ci gaba da zuwa Amurkar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, baya ga matsalar Boko Haram, wani rikicin da ke janyo wa ƙasar asarar rayuka da dukiya shine na manoma da makiyaya. Wani binciken da ƙungiyar agaji ta Mercy Corps ta gudanar a bara dai ya nuna cewa Najeriya ta yi asarar fiye da dala biliyan 14 a shekaru ukun da suka wuce sakamakon rikicin na makiyaya da manoma. Sai dai a baya bayan nan gwamnatocin wasu jihohi a ƙasar sun tashi tsaye domin magance matsalar. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Kamar wasu ƙasashen Afirka, Najeriya ta shafe shekaru tana fama da rikice-rikicen manoma da kuma makiyaya. A baya-bayan nan rikicin ya kasance na biyu mafi muni a ƙasar bayan na Boko Haram. A shekaru 5 da suka wuce rikicin ya yi ƙamari a al'ummar Agatu da ke iyakar Benue da kuma Nasarawa. Al'ummar Agatu ta ce an kashe mata mutane fiye da 3,000. An kuma lalata dukiyoyi na miliyoyin naira. Fulani makiyaya dai na zargin wasu mutanen Agatun da yawan satar shanunsu da ƙin basu hanyar wucewa da dabbobinsu.
Ta ɓangaren mu Fulani masu bin doka ne. Mu buƙatar mu a bar mu mu tafi da dabbobin mu je mu yi kiwo kawai bukatan mu.
Yanzu gwamnatocin jihohin biyu sun jagoranci ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin da ke faɗa.
Abin da ya kawo wannan mitin shine mu samu shugabannin Fulani da shugabannin Agatu a fahimci juna, don tun da ana zaman tare sama da shekara 100 ba a cika samun wani damuwa ba sai shekara 2 da suka wuce.
Our primary responsibility as governors.
Babban aikinmu a matsayinmu na gwamnoni shine kare rayuka da dukiyoyi, saboda idan jama'a bata samu tsaro ba, to ba za mu samu zaman lafiya ba.
Idan wannan mataki ya nasara, mai yiwuwa jihar Kaduna ta yi koyi da shi. Hare-hare da ake zargin makiyaya da kaiwa a kudancin Kaduna sun zama ruwan dare tare da asarar rayuka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amanar cewar 'yan tawayen Houthi a Yemen sun yi amfani da fararen hula a matsayin garkuwa a lokacin fada a garin Moka mai tashar jiragen ruwa. Majalisar ta kuma ce halin da fararen hula ke ciki zai ƙara ƙazancewa yayin da faɗan ya koma gaɓar Bahar Maliya. Fararen hula 11 ne kuma aka kashe a hare-hare ta sama daga ƙasashen ƙawance ƙarƙashin jagorancin Saudiya. Gwamnatin Kenya ta bayyana cewa farin da ya shafi rabin yankunan ƙasar wani mummunan bala'i ne ga ƙasar. Shugaba Uhuru Kenyatta ya nemi ɗauki daga ciki da wajen ƙasar, kuma gwamnati ta ƙara yawan taimakon abincin da take bayarwa. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wanda ya yi yunƙurin amfani da halin da ake ciki domin arzuta kansa zai fuskanci fushin hukuma. Farashin ɗanyen mai ya tashi sakamakon matakin da ƙasashen ƙungiyar OPEC suka ɗauka na rage yawan man da suke haƙowa. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ce ta ce ƙasashen na OPEC da sauran ƙasashe masu arzikin mai sun aiwatar da wata yarjejeniya da suka kulla a bara ta rage yawan man da suke tonowa. Farashin dai ya tashi ne da fiye da kashi 1.5 daga cikin ɗari. Ƙauyen Garak da ke Masar ya yi fice saboda sana'ar ƙera gilas ba ta ɓace a garin ba. A zahiri ma sana'ar na da muhimmanci matuƙa ga ƙauyen saboda babu masu zaman kashe wando a garin, kuma kowa na aiki ne a masana'antar ta ƙera gilashin. Gade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Da zarar ka ji ƙarar gilas da kuma wutar kuɗa, to ka san cewa kana ƙauyen Garah ne mai nisan kilomita 110 daga birnin Alkahira. Ƙauyen na Garah ya ƙware wajen yin gilashi, amma sana'ar ta kusan ɓacewa kwata-kwata daga ƙasar ta Masar.
Tun shekarun 1970 muke aikin ƙera gilas. Tun 1986 na buɗe ma'aikatata. Sana'a ce da aka gada.
Mazauna garin sun kuma ƙware wajen yin zane-zane a jikin gilashin.
Ana kawo mana gilashi marar zane. A nan muna yi masu zanen, ko kuma a yi masu fenti launin zinariya, sannan daga ƙarshe a sa gilasan a wutar kuɗa.
Garin ya yi suna saboda dukkan mazaunansa su 7,000 suna da aikin yi, kuma mazauna ƙauyuka na kurkusa na zuwa can neman aiki. Albashi mafi ƙanƙanci shine kimanin dala 160 na Amurka a kowane wata. Akwai manyan masana'antu guda uku da ƙananan masana'antu 300 da ke yin gilas a Masar ɗin. Suna sayar da shi a cikin gida da kuma ƙasashen waje. Mazauna Gara suna fatan ci gaba da wannan sana'ar, suna kuma son su bunƙasa ta ta yadda za ta zama kan gaba wajen samarwa ƙasar kuɗaɗen shiga.
To a fagen wasanni kuma an ƙwace wa Maria Savinova 'yan Rasha lambar zinarin da ta samu a gudun mita 800 a wasannin Olympics na London a 2012 tare da haramta mata shiga wasanni har 2019. Kotun shari'ar ƙararrakin wasanni ce ta same ta da laifin shan ƙwayoyin ƙara kuzari. Yanzu dai za a miƙa lambar ce ga Caster Semenya 'yar Afirka ta Kudu wadda ta zo ta biyu. Hukumar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari ta duniya WADA ta ce ta damu da rashin yin gwaji akan 'yan wasa na gasar La Liga a cikin watanni 11 da suka wuce. A tsawon wannan lokaci dai gwaje-gwaje wato 57 ne kacal aka yi akan 'yan wasan. WADA ta bayyana hukumar yaƙi da shan ƙwayoyin ƙara kuzari ta Spain da cewa ba ta cika aikinta. A gasar Premier ta nan Ingila kuma wasanni da dama ne za a buga a ƙarshen mako. A gobe Arsenal za ta karɓi bakuncin Hull City yayin da Manchester United za ta fafata da Watford. Sannan za a yi karan batta tsakanin Liverpool da Tottenham. A ranar Lahadi kuma Chelsea wadda ke kan gaba a gasar za ta fafata da Burnley. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma, to amma ƙarshen shirin namu kenan ni Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.